ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, mun shiga daren Asabar, daren 2 ga watan Rabi'un al-Akhir, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1448, wanda ya daidai da 14 ga watan August shekara ta 2026. Wato yau daren 2 ga watan Rabi'un Awwal, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1448. Mun haɗu a wannan gidauniya mai albarka, gidauniyar Mu'assasatul Islah da ke nan unguwar Dan Dutse, Nura Tudun wajen Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don sauraron muhabara qayyima wacce ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na ƙasa zai gabatar, shine Fadilatu Sheikh Abubakar Muhtar Yola, wanda yake sananne ne duk wanda yake bibiyar kafafen yada labarai, musamman gidan talabijin na Sunna TV da sauransu, ya san wannan fuska mai alkhairi mai albarka. Malam insha Allah zai gabatar mana da muhabara mai taken ilimi da ɗaliban ilimi a yau. Kowa dai ya ga yadda ake mu'amalantar ilimi a ƙasan nan, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, da abin da ya kamata a faɗa da wanda bai kamata a faɗa ba. To insha Allah akan wannan malam zai yi wannan muhabara. Wanda zai mishi taliki shine dan uwa Fadilatu Dr. Jamil Muhammad Sadis. Muna roƙon Allah ta'ala ya musu jagoranci. Wannan majalisi ya samu halartar manya-manyan iyaye da malamai da shugabanni. Cikin iyayenmu da suke wannan guri akwai mai girma Madakin Zazzau, Malam Munir Jafaru, wanda muke lissafa shi daga cikin iyayen sunna ko kuma ahlu sunna a wannan ƙasa tamu Najeriya mai albarka. Sa'annan mun samu bakoncin ɗaya daga cikin manya-manyan sarakunan jihar Adamawa, mai martaba Alhaji Abubakar Aliyu Mustapha, wanda ke shine Sarkin Sudan na Adamawa kuma hakimin Nasarawa Abba da ke Yola, jihar Adamawa a tarayyar Najeriya. Na ga shigowar babanmu Farfesa Nuhu Tahir Tajuddin da sauran iyaye da malamai da suka zo wannan guri. Muna roƙon Allah ya sanya ma kowa alkhairi da albarka. Ba tare da ƙara jan dogon lokaci ba, zan miƙa abun magana zuwa ga babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mukhtar Yola don ya gabatar da wannan muhabara qayyima. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan mu'assasa mai albarka, Mu'assasatu al-Islah litanmiya wa menene?
التنمية الاجتماعية.
Litanmiya ijtima'iyya, wanda Sheikh Shu'aibu Zaria yake jagoranta. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa wannan mu'assasa albarka, kuma ya amfanar da mu da abin da za mu ci.
Wannan gari mai albarka, garin Zaria, gari na ne wanda na zauna a wannan gari, na yi karatu a wajen malamin zauri a cikin Zaria City. Amma ban taɓa zuwa na ba da karatu a garin ba sai yau. So ina alfahari da garin Zaria. Duk lokacin da nake karatu, dole ina hararo wannan garin a cikin zuciyana. Don akwai karatuttukan da ina ba da su, na san cewa lalle a Zaria na koya. Allah ya saka mu da alkhairi, wanda suka rasu Allah ya ji kansu. A zo na ziyarci malamanmu, na samu guda uku sun rasu daga cikinsu, kuma guda huɗu. Akwai Malam Usman na bakin kasuwa, akwai Malam Ɗahiru mai lema, akwai Malam Hassan mai tafsiri. Dukkaninsu na samu sun bar duniya, amma na samu Malam Isaka na Kusau, dattijo wanda shekaru sun ja, har ma ya daina karantarwa, ya bar wa 'ya'yansa. Allah ya ƙara masa lafiya. Su kuma wanda suka rasu, Ubangiji ta da ya ji kansu ya gafarta musu. Abin da aka ce na yi magana a kansa shine ilimi da ɗaliban ilimi a yau. To ni ne yanzu da yake gabatarwa sai ce da an ce jiya da yau, don sai an san jiya kafin za a gane cewa abubuwan ga halin da suke ciki a yau. A muƙaddiman Sheikh Shu'aibu, kamar ya faɗi me dalilin da ya sa aka ce a yi magana akan wannan topic ɗin, saboda kasancewa inda ake wasa da ilimi. Abin da ya ja wasa da ilimin kuma, saboda ilimin yana cin kasuwa. Ana samun ɗaukaka ta hanyar ilimi, ana kuma shahara ta hanyar ilimi, sai har abin duniya ma ana samu ta hanyar ilimi. Da shi yasa wa'inda ba ahalinsa ba ma za su iya shigowa don su samu abin da ake samu ta hanyar ilimi. Hadisai sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa yana daga cikin alamomin tashi alkiyama an yurfa da ilmu wa yadhhar al-jahl, a ɗauke ilimi, jahilci ya yi katutu a cikin al'umma, da kuma a ɗauki waɗanda ba malamai ba a matsayin malamai. Kamar yadda hadisi ya tabbata cewa ɗauke ilimin da za a yi ba wai za a ƙwace ilimin daga wajen masu ilimin ba ne. Ba wai malami zai waye gari ya bacci ya tashi ya ji shi ya zama jahili ba ko kuma babu ilimi. A'a, shi zai tafi da iliminsa har zuwa ya mutu, amma in ya mutu to ba za a sake samun kuma wani wanda zai biye gurbin sa ba. Manzala sai suna cewa inna Allaha la yantazi'u la inna Allaha la yaqbalu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudurin nas, ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Allah ta'ala baya ƙwace ilimi daga zukatan malamai, sai dai yana karɓan ilimi, yana ɗauke ilimin da karɓan malamai. Idan malami ya rasu, ba za a sake samun wani irinsa ba. Ana tafiya har malamin su ƙare, sai a ɗauki jahilai a matsayin malamai, sai su dinga ba da fatawa ba tare da ilimi ba, su bata kuma su bata. Wannan alamun sun fara bayyana. Kuma abin da ya jawo haka ya ƙara bunƙasa wannan abun shine harka ta social media. Da malamin ma sai ka gama yayin kama mutanen garin ku ne kawai suka san, sai yan kaɗan ne wanda za a ce an san su a ƙasa. Amma yanzu duniya ma ana iya sanin ka, wanda bai kai ba ma akwai labarinsa a Amerika da Saudiya da Rasha da sauransu, mutanen mu suna gani a wayoyinsu. Amma abin da yake wajibi shine kafin mutum ya kafa kansa a matsayin mai da'awa, mai wa'azi, ya kamata a ce ya yi karatu mai zurfi kafin ya yi haka. Amma ba a rasa masu wa'azi da nasiha wanda ba su zama shahararru a da'awa ba. Ma'ana, in ka ga wani ɗan mummunan abu, ka yi nasiha a kansa, Kaga ana ba daidai ba ko abu daidai ne ya kamata a yi shi, ka ce a yi shi, shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wannan ba dole sai ka zama malami ba, kana iya yi in abun da zaka hana ka tabbatar cewa haramun ne. Musamman akwai abubuwa wanda kusan ijma'i ne, in ka ce haramun ne a daina, to kowa ma ya yarda haramun ne. Ko abubuwan da yake na wajibi ba a yi kamar su sallah da azumi, zakka, wannan ba za a ce sai ka yi ilimi mai zurfi kafin ka yi ba. Ko karantar da mutanenka farillen sallah da sauransu. Amma ka fito ka zama wani ginshiki wanda al'umma da yawa za su dogara da addininsu a kanka, to wannan ya kamata ka tumbatsa a cikin ilimi. Shi yasa Imamu Shafi yake cewa haqqun ala talabati ilmi bulughu ghayatihi. Lalle ne ɗalibai da suke neman ilimi su isa matuƙa, domin wata ran za su zama su ne malamai, za a zo a koma zuwa gare su. To idan kai karatu sai ka zama da'iya shahararre, kana mai wa'azi, kana karantarwa, baka da tsoro, baka da fargaba, ko da an samu tuntuɓe daga wurinka kuskure ne kuma za ka gyara, kuma kai ma kana iya gyara gane wasu kurakuren naka inda kanka, don alkamalu lillah, wanda yake da kamala sai Ubangiji subhanahu wataala. Amma duk mutumin da bai shirya ba ya fito, to fa a ƙarshen sa zai ɓadda mutane ko shi ya ɓata, ko kuma ya zo ya walakanta, ya zo ya walakanta a cikin al'umma. Daga baya a gane cewa fa shi ɗin fa ba yadda ake tamani ba ne. Shine wani malami yake cewa man tasaddara qabla awanihi faqad tasadda li hawanihi. Duk wanda ya fito ya nuna cewa shi wane ne, shi mai ilimi ne, ya zama shekul islam, to wannan kuma yana kai kansa zuwa ga wadakanta ne. Domin yau da gobe za a gane cewa fa abun nasa kame kame ne, ko abun nasa ci da ƙarfi. Idan ma wasu ba su gane ba, malamai kan sun sani da ɗaliban ilimi sun san cewa akwai ci da ƙarfi a ciki. Za a dinga ba shi tambayoyi, ba zai iya cewa ban sani ba, sai dai kama kone-kone ko ya faɗi amsar da ba ita ba ne. To kuma wannan shi yake ƙara nuna wa mutane cewa lallai wannan akwai matsala. Saboda haka da ya faɗa, wasu ma jahilin sai su gane wannan ya sake bullet, akwai damuwa, ba daidai ba ne abin da ya faɗa. To shine wani yake cewa wa man kana yahwa an yura mutasaddiran wa yakrahu la adari usiba al-maqatil. Duk wanda yake son ya zama shi wani ne, amma yana tsoron kalmar la adari, ban sani ba, to an samu makasarsa. Asali maganar ta ita Imam Malik ne wani ya wace. To da haka malami shine wanda abin da bai sani ba zai iya cewa bai sani ba, kuma ba abin da ya dame shi. Saboda kafin abin nan a tambaye shi abin da bai sani ba, an tambaye shi tara, ƙwaya ɗaya ne bai sani ba, bai daga hankalinsa. Amma a cikin 10 ɗaya ka sani, tara duk ban sani ba, yana wuya ka iya cewa ban sani ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, kowa ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. Ilimin da baka kai ba kar ka shiga, iya in abin da ka sani ka faɗa, ka tsaya iya wajen. Faqad ahsana man intaha ila ma sami'a. Wannan haka ne magabata suke yi. Da za ga wasu ba su shahara ba, wasu suna da ilimin, wasu ko ilimin su kaɗan ne, amma sun ba da gudunmuwa saboda iya abin da suka sani shi suka faɗa. Ballighu anni walau aya. Ilimi da ɗaliban ilimi a jiya da yau. Menene ilimi? Don mu san cewa lallai babban al'amari ne. In an ce ilimi a tarifi am, wato ilimi ko da iri ma, ko ilimin boko ko na likitanci ko na injiniyari ko na abu, shine idraku shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jazima. Ka fahimci abu a yadda yake, kuma fahimta na haƙiƙa. Wannan abu haka yake kuma lallai haƙiƙa haka yake. Wannan shine ake cewa kayi magana ta ilimi. Amma yau an ce ilimi na shari'a wanda a kansa muke magana, shine ma'rifatul haqqi bi dalili, wato ka san gaskiya tare da dalilinta, shine ilimi na shari'a. In ka ce abu kaza wajibi ne, mai hujja? Haramun ne, mai hujja? Halal ne, mai hujja? Duk abin da ka faɗa ya zama akwai dalili, to wannan shi ake cewa ilimi. Ibn Qayyim yana cewa al-ilmu ma'rifatul huda bi dalilihi ma zaka wa taqlid yastawiyan. Ilimi shine sanin shari'a tare da hujja, ba da molonka ba, In ka zo kana ta bayani ba dalili, kai ma ba ka da shi, ka faɗi wannan, ka faɗi wannan, kamar yadda galibi za mu ga 'yan bidiya irin karatun da suke yi, to wannan ba ilimi suke bayarwa ba, hira kawai suke yi. Amma ilimi dole sai yana da dalili da hujja. Aljahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi tarkibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnatin, wa tabibu dhaka alalim rabbani. Jahilci cuta ne mai kashe mutum. Amma me maganin jahilci? Me maganin jahilci shine nassi na alqur'ani da nassi na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi. Kuma likitan da zai siffanta maka magani shine al-alimur rabbani, malami na Allah wanda ya karatu daga ƙasa har ya tafi sama, ya zama mai tarbiyyantar da al'umma. Shine zai baka, zai siffanta maka wannan magani, shi zai fassara maka Qur'ani, ya fassara maka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim, Ibn Abdul Barr an-Namiri al-Maliki yana cewa ajama al-ulama ala anna al-muqallid laysa ma'dudan min ahli al-ilm wa anna al-ilma ma'rifatu al-haqq bi dalili. Dukkan malamai sun yi ijma'i cewa muqallidi ba a ce masa malami, shine mai kwaikwayon malamai. Ma ilimi shine sanin gaskiya tare da dalilinta. Yanzu wani zai iya zuwa saurari kaset ɗin Malam Jafar ko kaset ɗin Sheikh Albani ko wani makamanci wannan, sai zai ya gaya maka duk abin da ya faɗa. To wannan kwaikwayon wa'annan malamai yake yi, shi ba malami ba ne. Domin da za a zo a tattauna da shi akan wa'annan matsaloli ba zai iya kare kansa ba. Amma malamin shi da wanda duk abin da ya faɗa aka zo tattaunawa da shi zai iya kare kansa da dalilai har ya gamsar da kai akan abin da wato ainihin wato ya faɗa, ko ka yadda ko baka yadda ba. Wannan shi ake cewa ilimi. Amma muƙallidi ba malami ba ne. Sanin gaskiya tare da dalilinta. Sanin dalilan baya zama ilimi. Kamar a ce mutum ya haddace Alƙur'ani amma bai sa abin da Ƙur'ani ya kunsa ba, to yana karantawa abin da yake shi ne kira'a. Amma malami ya ce mas'ala kaza hukuncinta kaza ne, ya ja aya, to istidlali yake yi, istidlali, kafa dalili. To wannan shi ake cewa ilimi din kuwa. Menene dalili? Shine suka ce ma yusilu bi sahihin nazari fihi ila matlubin khabari, abin da zai kai ka zuwa ga abin da kake nema na wani labari in kai tunani ingantacce, shine ake cewa dalili. Abu kaza halal ne saboda Allah ta'ala ya ce kaza, kaza haramun saboda Ubangiji ta'ala ya ce kaza. Kuma in an duba aka yi tunani ingantaccen tunani, sai a gane ayan tana karantar da wannan, hadisin manzo Allah sallallahu suna karantar da wato ainihin hakan din. Wannan shi ake cewa wato ainihin ilimi. Saboda haka duk ilimin da bayi da hujja, wannan ba ilimi ba ne, ko da daidai ka faɗa, ko daidai ka faɗa, ballantana idan kuskure ne, sunan ka mai kwaikwayon masu ilimi. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ambaci dalilin ma da ilimi kawai, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir ثانيا فيه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. Daga cikin mutane akwai masu jayayya cikin addinin Allah ba tare da hujja ba, shine bi ghairi ilmi, ba tare da dalili ba, shine ba tare da ilimi ba. Yana nuna takama, yana nuna isa, amma kuma ba ilimi yake ɗauke da shi ba. To a yanzu akwai su waɗanda suke neman muƙabala da jayayya a addini, amma kuma ba tare da suna akan ilimi ko hujja wato ainihin ko dalili ba. Ilimi da muke magana a kansa, kamar yadda muka ce, shine ilimin shari'a. Ilimin shari'a shine ilimi wato na Alqur'ani, Alqur'ani mai girma shine na farko, wato karanta Alqur'ani da ainihin sanin ulumul Qur'ani, ilmumukan da suke da alaka da Alqur'ani da kuma tafsirin Alqur'ani. Sannan sai ilimin hadisi. Akwai ulumul hadith wanda suke taimakawa wajen tace hadisan manzon Allah sallallahu da kuma wato ainihin fahimtar ma'anoninsu da sharhi da har hada hanyoyin hadisai da hada hadisai mabambanta domin abin da hadisan suke karantarwa ya fi. Kamar yadda Imam Ahmad yake cewa alhadisu idza lam tujma turuquhu lam yatabayyan fiqhuhu. Hadisi idan ba har hada hanyoyinsa ba, to fiqhunsa bai zai bayyana ba, wato hukuncin da yake ɗauke da shi bai zai bayyana ba. Saboda haka sai ka haɗa nan, ka haɗa nan. Wannan shine abin da malamai suka sha wahala a can baya, suka yi mana tafsirin Alƙur'ani, suka yi mana sharhin hadisai, suka sha wahala suka tace su.
Yanzu mu idan muka zo sai mu gane wannan ayan ga abin da take nufi, saboda malamin tafsiri na kaza ya ce kaza ne, kuma ga hanyoyin da ya bi ya fassara wannan ayan. Haka nan malamin hadisi suka yi mana aiki, suka ruwaito hadisin, suka tace hadisin, muka gane ingantattu da wanda ba ingantattu ba, suka yi bayanin waɗanda suka ruwaito su, sannan suka mana sharhin hadisin. Har idan ma hadisin a zahirin su akwai karo, to sai ka samu kuma akwai littattafan da aka yi domin wato a haɗa maka hadisan da suka yi karo, sai ka gane cewa sai ba karo ba ne, wannan yana karantar da kaza ne, wannan yana karantar da kaza. Haka nan ma wato ainihin ayoyin Alƙur'ani. Wannan duka yana nuna maka irin hidiman da aka yi wa ilimi, wanda kuma sai ka yi irin wannan karatun kafin ka zama malami. Wannan yana faɗa gurguje ne, kamar shimfiɗa ne wanda zai nuna wato menene ilimi. Sannan akwai ilimin fiqihu, fahimtar menene fiqihu da kuma sanin usulul fiqh, wato su ne at-turuq allati yutawassalu biha ila istinbat al-ahkam ash-shar'iyya, hanyoyin da ake bi domin ciro hukunce-hukuncen shari'a daga Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ɗalibin ilimi ya san wannan domin ya zama malami. Sannan akwai ƙa'idodi na fiqihu, su ne al-qawaidul fiqhiyya, su kuma at-turuq allati yutawassalu biha li dhabt al-ahkam ash-shar'iyya, su ne hukunce-hukunce da ake bin su ko ƙa'idodi, hanyoyi da ake bin su domin kiyaye wato ainihin hukunce-hukuncen wato ainihin shari'a. Misali a ce al'umuru bi maqasidiha, ana hukunta al'amura ne da abin da suke nufi. Idan mutum ya ce wa matarsa ki tafi gida, zan yi haɗa da misali don ƙila wasu ba za su san inda muka dosa ba. Wato ka ce wa matarka tafi gidanku ko ka kore ta, to saki ne ko ba saki ba ne? Sai mu tambayi wani mijinta ne. In ya ce saki yake nufi, shikenan ya sake ne, al'umuru bi maqasidiha. In ko ba saki ba ne, to ba sakin ba ne, saboda al'umuru bi maqasidiha. Sabani da ya ce na sake ki, to wannan babu magana a tambaye shi me yake nufi, domin ya bayyana da abin da yake nufi. Kuma ko da wasa ne ya ce ya sake ta, sasaku, saboda hadisin salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, an-nikah wa talaq wa raja. Saboda ko da wasa mutum yayi, matarsa ta so. Irin su al-yaqinu la yazulu bi shakk, yaqini ba gushewa da shakka. Idan ka tabbatar ka auri mace, sai kake shakkan ka sake ta ko baka sake ta ba, to kawai baka sake ta ba, domin auren yaƙini ne, sakin kuma shakka ne. Idan kuma kana da ka tabbatar baka auri matan nan ba, sai kuma ka ganta a hanya ko wani wuri, sai kake shakka, hanya wannan ban aure ta ba kuwa? To baka aure ta ba, saboda haka ba matar ka ba ne, saboda asali shi ne zo ba yi aure ba. Wani na wucewa da motarsa ka ce anya ni ban sayi motar nan ba kuwa? To baka saya ba, saboda al-yaqinu la yazulu bi shakk. Mutum yana bin ka bashi, ka tabbatar, sai kake shakkan ya biya ka ko bai biya ka ba, to bai biya ka ba, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, baka biya shi ba kai. To in kuma kaga wani kace anyawa ne ba na bin ka bashi kuwa, ina shakka, to sai dai ka tafi da shakkar ka, amma ba ka bin sa bashi, saboda al-aslu bara'atu az-zimma. Duk yana cikin ƙarƙashin al-yaqinu la yazulu bi shakk. Irin su al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, idan baka da lafiya ba za ka yi azumin Ramadana ba, sai a ce an ɗauke maka. Idan ba ka yi sallah a tsaye ba, ka yi a zaune, ba ka yi a zaune ba, ka yi sallah a kwance. Irin su abbararu mizalu, wanda ya buɗe wundo yana leƙa asirin makwabcinsa, sai a ce to dole ka rufe wundon nan. In ya ce a ai gini na ne na huda ne wundo, sai a ce masa abbararu yuzal, cutarwa ana kusa da yake. Ko kuma ya ce a ni fa tun kan ya sayi filin dama wundo na yana nan, a nan ne wundo na, sai a ce masa abbararu la yakunu qadiman, cutarwa ko da ɗaiɗiya ne sai an musar da ita. Irin su al'adatu muhakkamatun, al'ada abun yi wa wato hukunci ne, kamar a yi saɓani akan sadaki na aure, wanda matan ta ce bashi ne, shi ko ya ce ya biya, sai a duba al'adar garin, kuɗi a hannun na kadan ake biyan albashi ko bashi ne. In na kadan ne, sai a ce to ita ne da me, ai shi ne da gaskiya, ya biya sadaki. Kamar da al'adar mu a Najeriya galibi sai dai ka ciwo bashi ka ba da sadaki, amma ba kai aure bashi ba.
Amma akwai ƙasashen da kuma ko ka ce za ka biya ɗin ma ba za a yadda ba, kamar Jordan, dole ya zama bashi ne kawai, sai dai ka ba da ɗan kaɗan. To ka ganin ce ya biya, sai a ce bai biya ba, saboda a ƙa'idansu sai an rabu ne ake biya ko kuma an mutu. Wannan duk al'ada ne take wato hukunta irin wannan. Da duka wannan hanyoyi ne na a zama malamai, ya zama za a iya amsa fatoyin al'umma ko bayyana musu hukunce-hukunce na shari'a da kuma fahimtar Alƙur'ani da hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka gina waɗannan ka'idodin da su. Sannan akwai karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asirar nabawiyya yana taimakawa wajen fahimtar addini da sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarihin khulafa'ur rashidun da sauransu, da sauran tarihin magabata da sanin ɗabi'unsu da wato ainihin nasihohinsu. Wannan zai taimaka kuma ya suka fahimci Alƙur'ani da hadisi. Yasa ake cewa al'ilmu min alkitabi was sunna bi fahmi salafil umma, ilimi daga Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata. Saboda idan iliminka, fahimtar ka na ilimi ya sabawa na magabata, to tabbas nakan kuskure ne, na magabatan shine daidai. Don maza su ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane wanda suka rayu da ni, sannan sai masu bi musu, sai masu bi musu, sai masu bi musu. Da kuma suka ce alhaddul fasil baina salafi wal khalaf ra'su salasimiya. Bambanci tsakanin salaf da khalaf, wato shine magabata da wanda suka zo baya, shi daga shekara 300 yayi baya, shekara 300 ta hijira yayi baya. Saboda haka dole ne ilimi ya zama daga wajen magabata ake wato ainihin karbansa, wato fahimtar magabata ka bi ba fahimtar kanka ba. Galibi abin da ya ɓadda wayanda suka ɓata, irin su ‘yan Kala Kato, irin su ‘yan Shi'a da ‘yan bidiya da sauransu, saboda ba sa ɗaukan iliminsu daga wajen magabata. Da suna ɗaukan ilimin daga wajen magabata, da ba za a samu wannan matsalan ba. Saboda haka in fahimtan ka ne kai za ka yi, wancan ma fahimtan ka, kuma ilimin naka bai kai ka yi wannan fahimtan ba, to ko shakka babu za a samu kurakurai. Sannan akwai ulumul ala, wanda duk malamai sun yi wannan. Duk wanda ka ga bunƙasa ilimi ya karanta wa'annan fannoni, ina ishara ne zuwa gare su kafin ya zama wato ainihin malami. Ulumul ala su ne ulumul wasa'i, wato ilmumukan da su suke taimakawa wajen ka samu ilimi. Su ba su ne gaya ba, wancan ulumul gaya ne wal maqasid wa'anda na faɗa ɗazu. Amma ba yanda za ka fahimci wa'annan sai kana da irin wa'annan ilmuka. Daga ciki akwai ilimin nahau, wanda shine wato abin nan, ilmun bi usulin wa qawaid yurafu biha ahwalu tarakib al-arabiyya min haythu al-i'rab wal bina. So da haka ka san ilimin da zai nuna maka in aka haɗa larabci me yake nufi, yaya zan yi wasalinsa, kuma yaya zai ba da ma'ana. Wannan ilimin nahau dukkan wanda bai san shi ba to ba zai iya gane karatu ba. Sun ce wa kullu man lam ya'rif al-i'raba fala yazalu yatruku sawaba. Duk wanda bai san ilimin nahawu ba to ba zai iya wato sanin daidai ba. Shi yasa idan mutum zai yana karatu sai kaga kurakuransa na nahawu sun yawa, to ko shakka babu ba daidai yake fassarawa ba. Saboda babu yadda za a yi ka iya fassara daidai baka san ka'idodi na larabci ba, tunda littattafan addini da larabci aka yi su. Annahu yuslihu min lisanil alqani wal mar'u tukrimuhu idza lam yalhani wa idza talabta min al-ulumi ajallaha fa ajalluha naf'an muqim al-alsun. Saboda haka dole ne ka san wato ainihin ilimin nahawu da kuma ilimin sarfu, shine sanin bunyatul kalima, yadda ake gina kalma, yaya fa'ala ta koma ifta'ala, sannan me take nufi daga fa'ala ta koma ifta'ala ko in fa'ala ko tafa'ala, kowanne akwai ma'anansa. Ilimin sarfu shi zai wato karantar da kai wannan. Ka san al-mujarrad wal mazid. Sannan akwai ilimin balaga, yana da ilimuka guda uku wanda a ciki ake koyon balaga da fasaha. Akwai ilmul bayan, wanda akwai tashbihi da majazi da isti'ara da nau'o'in ta a ciki ko nau'o'in su dukansu. Sannan akwai kuma ilmul ma'ani, ka san al-idnab wal ijaz da ƙasar da sauransu. Sannan akwai kuma wato ilmul badi, muhassanatul lafziyya, irin su jinas da dibag da sauransu. To duka wannan yana taimakawa wajen fahimtar karatu. Lokacin da malami yake fassara littafi ko yake tafsiri ko yake sharhin hadisai, yana hararo wa'annan ilmummukan, shi yasa bayanin yake fitowa yadda ake so. Amma wanda bai da wannan, to bayanin ba zai fito yadda ake buƙata ba. So da haka dole sai ka san wato ainihin wannan. Akwai ilimi na sanin mufradatul lugha, kamar ilimin adab, Da waƙoƙin Larabawa, musamman na jahiliya, wanda a littattafan abin da a makarantun zaure ake ce masa ilimin lugha, ake cewa lugha, su ne wayannan littattafai na lugha da ake karantawa har zuwa shu'ara'u wato ainihin aljahiliya. To wayannan sanin su yana taimakawa wajen fahimtar ilimi. Shi yasa sai na mara yake cewa alaikum bi diwani shirikum fa inna fihi tafsira kitabikum, wato ku kula da diwani na waƙoƙinku, domin a ciki akwai fassaran littattafanku, akwai fassaran alƙur'ani, akwai fassaran hadisai a cikin wato lugha da ake karantawa da waƙoƙin wato ainihin Larabawa. Sai kaga in an ja aya sai a ce to kana da wani baiti, akwai baiti da yake fassara wannan aya, ko kuma wannan kalma mai wahala ce. To kai kafin ka zo ma ta zama mai wahalan ma, kai ka riga ka karanta a cikin littattafan lugha. Wala tusaqqir khaddaka linnas, domin saqir ya ce a kar ka daga kanka, saboda Faransa ya ce wa kunna idan jabbaru sa'ara khaddahu darabnahu hatta tastaqima al-aqadiq. Kaga sa'ara khaddahu. To irin wayannan da makamancin su, sai kaga waƙoƙin Larabawa suna warware ma matsaloli da yawa. Inna rahmatallahi qaribun minal musinin, qaribun, me yasa ba a ce qaribatun ba? Qaribatun ba kuma rahmatu, kaga mu'annas ne kai a nan ka san mubtada ay khabar yutabi'u al-mubtada fi tadhkir wa ta'nis. Kama aka ce qaribun minal musinin, ko suka ce don mujawara ne, yayi mujawara wato makwataka da wato lafazi muzakkar shine lafzul jalala Allahi. Suka ce akwai irin wannan a waƙoƙin Larabawa, kamar da yake cewa inaratul aqli maqsufun bi dawi hawan wa aqlu asil hawa yazdadu tanwira. Inaratul aqli maqsufun, ba ce maqsufatun ba, saboda haka saboda yayi mujawara da al-aqli, shi ko muzakkar ne. Suka ce to idan ka ce haka, to can kuma da Ubangiji ta'ala yake cewa wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariban, ita kuma da bai taimakon ba, taimakon taka da wani muzakkar ba. In ma ta makwataka, to ta makwataka ne da zamiri mustatiri taqdiruhu hiya takunu. So da haka ya kace to wannan ya warware wancan ka'ida. To sai suka ce a'a, qaraba din kana biyu ne, qaribun ce qaribun, akwai qaraba na dangantaka, akwai kuma qaraba na masafa, shi na tafiya. Idan na dangantaka ne, wato dole ya zama yayi mutabaka, sai ka ce zaidun qaribi, sai ka ce hindun qaribati, ba za ka ce hindun qaribi ba saboda dangantaka ce ta jini. Amma idan kusancin na tazara ne na tafiya, wannan kana iya caccanja shi yadda daga dama. Za ka iya cewa zai hindun qaribi, kana nufin Hindu tana kusa da ni, ba wai dangi na ba ne. Suka kafa hujja da wani mawaƙi da yake cewa liyal wailu in amsa wala ummu hashimin qaribun walal basbasa tumna bi yashkura. Wala ummu hashimin qaribun, bai ce qaribatun ba, saboda kusanci na tazara wato ainihin yake nufi. To irin waɗannan abubuwa na lugha wanda in ka shiga cikin littattafan malamai magabata za ka same su tuni. Idan suna warwarewa sai ka ɗauka iya ma abin da suka karanta kenan, ba shari'a ba, amma kuma manyan malamai ne a cikin shari'a, saboda wannan hanyar suka bi har suka samu wato wannan ilimi da suka samu wanda ake yake da yaƙini, ba ilimi ne wanda yake wato cike da shakka ba. Ibn al-Qayyim a cikin Bada'il a cikin al-Fawaid nasa ya kawo bambanci tsakanin ma ahabbani ilaihi da ma ahabbani lahu. Yace ma ahabbani ilaihi ma'anansa mamakin son da nake masa, saboda ilahin abin nan tufidu lintiha. To amma ma ahabbani lahu, mamakin son da yake mini, saboda an kawo lamun tamliki. Yayi bayani, yayi bayani, sai ce wa kana shaykhuna, yana nufi Ibn Taymiyya, idza takallama fi hadha, idza takallama fi mithli hadha ata bil ajab al ujab. In yana magana a irin wannan zai baka mamaki na ban mamaki. To wannan muqaddima ne dai, kamar ishara ne akan abin da ya shafi wato yanda ake samun karatu, wato yanda ake harhaɗa fannona kafin a samu ilimi. Wannan fannin yana taimaka wannan, wannan fannin yana taimaka wannan, to sai kaga ka zama malami bi ma'anar kalima, malami mutafanni. Ko ina ka shiga kuma sai a ji cewa ka iya, duk da cewa ba za ka iya kure kowane fanni ba, za a samu kuma ka fi ƙarfi a ɓangare kaza, amma dai ko ina aka taɓo ya zama kana nan, ba abin da za a taɓa ya zama baka da ainihin wato ilimi a kansa. Shine khudh min kulli shay'in shay'an wa khudh min shay'in kullahu.
Kowane abu ka taɓa ka taɓa, wani abu kuma sai ka ɗebe shi wato ainihin da faɗinsa gaba ɗaya. So da ka kowane ya ce wanda malamin fiqh ne, amma ka shiga hadisi ko sai ka ga kamar ma malamin hadisi ne. In ka shiga luga sai ka ga kamar ma lugan kawai ya wato ainihin ya karanta. To amma idan ya zama na duk baka san wa'annan ilmumukan ba, to ba za ka zama malami bi ma'anar kalima ba. To sai bayani akan abin da ya shafi shi matsayin ilimi, shi a gurguje zan yi tun da wannan kowa san shi. Shine farko, Ubangiji subhanahu wataala ya kafa malamai a matsayin masu shaida akan tauhidi. Da yake shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. To da haka Allah ya ce ya shaida ba abota da gaskiya sai Allah, mala'iku sun shaida kuma malamai ma sun shaida. Sannan Allah ya ɗaukaka masu ilimi a duniya da lahira. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Saboda haka Allah ya ɗaukaka darajar su a duniya da lahira. Shi yasa manzon sa yake cewa ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walahu aw aliman wa muta'alliman. Saboda haka duniya shirme ce, sai dai ambaton Allah da abun da ya jibinci ambaton Allah da malami da mai neman wato ainihin ilimi, su suke da matsayi wato a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa ilimi yakan ɗaukaka mutum ko da shi ba komai ba ne a wajen al'umma. Al-ilmu yarfa'u baytan la imada lahu wal jahlu yahdimu baytal izzi wal ƙarami. Saboda haka sai kaga mutum shi ba dan kowa ba kuma ya zama wani abu a cikin al'umma, saboda ilimi ya wato ainihin ɗaukaka shi, ilimi ya mai da shi wani abu. Al-ilmu fihi jalalatun wa mahabatun. Al-ilmu anfa'u min qulubil jawhari, tafna al-kunuz ala az-zamani wa sarfiha, al-ilmu yabqa baqiyat al-asuri. Ilimi akwai kwarjini a cikinsa, akwai ɗaukaka. Ilimi ya fi kuɗi, kuɗi suna ƙarewa, ilimi ba ƙarewa. Kuma za ga darajar da Allah yake ba mai ilimi, to su masu bashi darajar har cikin zuciyarsu ne. Mutumin da yake daraja malami har cikin zuciyarsa yake daraja shi. Amma in mulki ne, wani ba wai don a cikin zuciyarsa ba ne, wani abu yake nema wurinka, ko tsoro ne zai sa ya girmama ka. Haka nan in kuɗi ne, yana tsammani ko za ka ɗan san masa ne, in baka san masa ba kila ya kuma yana zagin ka. Amma malami na addini mai karantar da al'umma, za ga masoyansa tsakani da Allah suke son sa, za su ga kwarjininsa, saboda ilimi akwai kwarjini wato ainihin a cikinsa. Sannan daga cikin abubuwa da ke nuna darajar ilimi akwai alkhairi da mai ilimi yake samu a duniya da lahira. Manzon yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin ku wanda ya koyi alqur'ani kuma ya koyar da shi. Sannan ga hadisin man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, wanda Allah yake nufin sa da alkhairi zai sanar da shi addini, zai fahimtar da shi addini. Sannan ilimi yana kai mutum zuwa ga sanin girman Ubangiji subhanahu wataala. Babu wanda ya san girman Allah sai wanda ya san Allah. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Waɗanda suka yi girmama Ubangiji ta'ala, girmamawa na tsoro ko tsoro na girmamawa, su ne malamai. Wannan aya ba tana nufin cewa ba mai tsoron Allah sai malami ba. Jahili ma zai iya tsoron Allah, kamar yadda in mutum ya ga zaki zai tsorita, sai ka ga yana tsoron azabarsa. In an ce kaza haramun, hankalinsa a tashe. A irin wannan tsoron Allah duk musulmi wajibi ne. Amma al-khawful maqrun bit ta'zim, tsoro da yake haɗe da girmama Allah na kololuwa, wannan sai wanda ya san Allah shine malami. Shine ma'anan inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Saboda malamai na Allah su ne suka san wannan. Sannan kuma ilimi sauƙi ne na shiga aljanna. Manzo sai ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya shiga wani hanya domin samun ilimi, to Allah zai fore masa tafiya aljanna da sababin wannan ilimin da yake ɗauka. Saboda haka duk wanda ya kama hanyar ilimi ya kama hanyar jihadi, in mutuwa ya ma yayi shahada, kawai na sai suka bayyana. Saboda haka ka kama hanyar aljanna ne. Wanda a taƙaice kenan. To sai gaba ta ƙarshe wanda ita ce makasudin lacca ɗin, shi ne ɗaliban ilimi a yau da jiya. Ya ɗaliban ilimi me ya kamata a yi? In an ce ɗaliban ilimi fa har da mu a ciki. Yawa, da wanda yake karatu bai fara wa'azi ba, da wanda ya fara wa'azi iliminsa takaitacce ne, ko da ko mutane suna ɗaukansa babban shehi, amma shi ya san kansa ba wai ilimi mai zurfi ba. Idan Allah ne ba shi shahara Ko Allah ya sa albarka a cikin abun da yake da shi ɗan gwargwadon ilimi. Amma idan za ka duba ilimin magabata, kaga ai mu bara ma ka kawo maganar mu a ciki ba. Saboda haka ɗaliban ilimi irin mu waɗanda ba mu yi zurfi sosai a ilimi ba, wani mataki ya kamata mu ɗauka, ya kamata mu yi? Na farko, mu zama masu ƙoƙari, masu himma wajen ilimi, domin ilimin ba a samun sa haka. La yustada'u ilmu bi rahatil jism, ba a samun ilimi da hutun jiki. Wai kana zaune kawai, to ai kai ba annabi ba ne, annabawa ne ake wa wahayi. Ba za ka ilimi cikin cokali ka ce za ka ba da cikin duron ba, bai yiwuwa. Saboda haka dole ne sai in ka dage ka yi, kuma idan kana da ƙoƙari, Allah ta'ala zai baka rabon ka. Li kulli mujtahidin nasibun, kowane mai ƙoƙari yana da rabo. Sannan kuma ƙoƙari yana sa ka kai matsayin da baka tsammanin za ka kai idan Allah ya taimake ka. Shi yake cewa aljiddu yudni kulla amrin shasi, aljiddu yaftahu kulla babin mughlaq. Wato shi ƙoƙari yana kai mutum zuwa ga lamari na nesa wanda baya hangowa. Da yawa malamai da suke wa'azi suka kai wani matsayi, a lokacin da suke ɗaukan ilimin, suke ɗalibai, ba sa tsammani za su kai wannan matsayi, amma ƙoƙari da taimakon Ubangiji ta'ala shi ne ya kai su wannan matsayin. Wa man qara al-baba wa lajja walija, duk wanda ya kwankwasa ƙofa ya dage, to zai iya shiga. To amma duk ƙoƙarinka sai ka haɗa da tawakkali ga Allah, kuma sai ka haɗa da addu'a. Inayatullahi khairun min mudha'afatin min ad-duru'i wa min ali min al-udan. Saboda ka taimakon Allah ya fi duk wani mataki da zaka ɗauka, shine kuma suka ce ƙoƙarin mutum ɗin ma idan Allah bai taimake shi ba, to shine yake lalatar da shi. A ce yanzu kana da ƙoƙari na binciken ilimi, dare da rana karatu kake, to in ba Allah ne ya taimake ka ba, zaka je ka bata a wannan binciken naka. Sai Allah ya taimake ka, ya baka basira, ya nuna maka ka bi malamai, ka yi karatu wajen malamai da sauransu da ladduban da za mu faɗa. Sannan shi kenan daga nan sai kaga ka fita lafiya. Amma in ba haka ba, ƙoƙarin naka sai ka je ka bata. Ko wanda za ka ga suna da ƙoƙarin amma ba su ɗauko hanyar ba, babu tawakkali ga Allah, suna ga wayonsu ne da dabaransu zai kai su inda suke son su je, daga nan sai su zame, sai su bata. Idza lam yakun aunun min Allah lil fata fa awwalu ma yajni alaihi ijtihadu. Idan Allah bai taimaki mutum ba, ijtihadin sa shi zai fara masa wato ainihin illa. Menene ƙoƙarin ɗalibi? Ina ka je makaranta, ina ka fito makaranta, me kake yi? Karatu. Kai mai wa'azi ne, kana bincike, kana tambayan malamai, kana raya dirare, da gurgudun wahalan ka gurgudun abin da zaka samu. Bi qadari kaddi tuktasabu al-ma'ali, wa man talaba al-ula sahira al-layali, tarumu al-izza thumma tanamu laylan, yaghusu al-bahra man talaba al-la'ali, wa man rama al-muna min ghairi kaddin adaa al-umra fi talab al-muhali. Fa zaka gurgudun wahalanka da raya dirarenka, gurgudun yadda zaka samu ilimi. To zaka kowa gurgudun himmansa, gurgudun yadda yake samu. Duk da Allah bai yi kwakwalwar mutane iri ɗaya, wani ya fi wani ƙwaƙwalwa, amma fa babu kasala, mai kasalan da zai zama malami babu shi. To da haka dole sai ka dage, duk wanda kaga ya zama wani abu, to kar ka tona a can baya kuma wace irin wahala ne wato ainihin ya sha. Imamu Shafi na cewa idza haja an-nuwamu asbaltu abrati wa anshadtu baitan wa huwa min alqafi shi'ri, alaysa min al-khusrani anna layaliyan tamurru bila ilmin wa tusaw min umri. Yace idan masu bacci suka yi bacci, ni fa kuka nake tashi ina yi da daddare, ina karatu ina kuka, ina cewa ba asara ba ne wannan a ce diraren nan su shige ba tare da na samu wani abu na ilimi ba. So da haka dare da rana neman fa'ida suke yi. Wa kun kulla yawmin mustafidan ziyadatan min al-ilmi wasba fi buhuri fawaidi. Ko yaushe kana cikin neman ilimi ne kawai, kai nutso a cikin kogin fa'ida. Magabata haka suke, su yi karatu, su yi nazarin karatun, su karantar, su je wajen malami su koya, su karantar, su rubuta. A ce ka koya, ka zo ka karanta kai kaɗai, ka yi nazarinsa, ka karantar da shi, kuma ka zo ka rubuta shi. Kai shekaru kana haka, kan ankara sai ka zama malami. Da haka ne ilimin magabata ya wuce ilimin mu irin na yanzu, saboda an ba da rayuwar gaba ɗaya. Kuma malamai suka ce al'ilmu in a'taitahu kullaka yudika ba'dahu. Ilimi in ka ba da shi rayuwarka gaba ɗaya, ba zai baka wani yankin sa, wani ɗan shashi zai baka. To ya kuma in ka ba da shashin ka, kaga wanda ka samu bai taka kara karya. Saboda ka baka zama malami sai ka bawa rayuwarka ilimi, sai ka yi ƙoƙari, ka yi himma, sannan za ka kai inda ake wato ainihin bukatan akai. Sannan bayan nan kuma a samu ikhlasi. Dole ne ya zama don Allah kake yi ilimin ka, kana yi ne don gusar da jahilci, domin fahimtar addini, don ɗaukaka addinin Allah, don fahimtar da al'umma, ba wai don wani abu na duniya ba. Wannan da masu neman ilimi da masu wa'azi dole su ne su samu wannan. Dole ka zama mai ƙoƙari ka yi bincike cikin abin da za ka karantar, ka samu yaƙini. Kar ka je ka ba mutane karatu, daga baya zai bayyana ba haka ba. Abin da ka karanta ma yana buƙatar ka sake dubawa don kar ya zama kayi wahabi. Sannan kuma ka karantar don Allah. Manzon sama yana cewa man talaba ilman mimma yubtaga bihi wajhu Allah la yatlubuhu illa liyusiba bihi ardan min ad-dunya lam yajid Arfa al-jannati yawm al-qiyamah. Duk wanda ya nemi ilimi don ya samu wani abu na duniya, ko ɗaukakan duniya, ko shaharar duniya, ko wani ɗan abun duniya, ya ce ba zai ji ƙanshin aljanna ba ranar alkiyama. Ƙanshin aljanna ko ya rage tsarce tafiyar shekara 70 tsakaninka da aljanna za ka ji ƙanshinta. To kuma dukkan matsalolin da galibi muke samu wajen wayan da suka kai kansu inda Allah bai kai su ba a malanta, akwai rashin ikhlasi a ciki. Ba don Allah ake ba. In don Allah kake, don neman lada, za ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. Iya abin da ka sani shikenan, abin da baka sani ba ban sani ba kawai shikenan. Kuma za ka karantar don Allah, za ka yi abin da mutane suke buƙata shi za ka ba su, ba abin da kai kake buƙata. Don wani kawai zai duba, to wanne ne in na karantar zan burge mutane, me ne in zan burge su, da wanne zan shahara, sai ya ɗauki wannan ɓangare. Ba wai me mutane na suke buƙata ba, me suke son in koya musu, me ba su fahimta ba muhimmi in fahimtar da su. To da haka idan mutum zai dole yayi don Allah. Imam Ahmad yana cewa al-ilmu la ya'diluhu shay'un liman sahha niyyatuhu. Qila kayfa tasihhu niyyatu ya Aba Abdullah? Qala yanwi bihi raf'a al-jahli an nafsihi wa ghayrihi. Ilmi ba abun da ya kai shi daraja ga wanda niyyansa ta yi kyau, wanda ya yi shi da kyakkyawan niyya. Suka ce to ya Aba Abdullah, Imam Ahmad, ya ake ya me ma'anar kyakkyawan niyya? Yace kai niyyan daukewa kanka jahilci da yan uwanka, shikenan faqat. Ba kai niyan shahara ko samun abun duniya ba ko suna ba. Kawai ya zan yi in yaƙi jahilci na, in fahimci addini, ko ya zan yi fahimtar da yan uwana. Shi yasa duk darajojin da ake samu na ilimi na shari'a ba mai samu sai wanda ya zo Allah. Hafizul Hakam yana cewa al-ilmu ashrafu matlubin wa talibuhu lillahi akramu man yamshi ala qadami. Ilimi shine fiyayyen abun nema, mai neman sa don Allah shine mafi darajar mai tafiya a bayan ƙasa, amma sai ya zama lillah. So da ka dole ka gyara niyyarka, ya zama tsakani da Allah kake yi, babu son zuciya a ciki. To nan ne ma maluntan taka za ta dawwama, nan ne ɗalibtan naka zai dawwama, nan ne ilimin ka zai yi albarka, kuma har ka mutu ya zama ana amfani da shi. Amma in ba haka ba, ba kana yi don Allah ba ne, za a neme ka a rasa, domin kana gini ne babu asasi, babu foundation. Wa niyya taj'al liwajhi Allah khalisatan, innal bina'a biduni al-asli lam yaqum, wa man yakun liyaqula an-nasu yatlubuhu fa aqsir bi sabqatihi fi mawqif an-nadam. Inji al-Hafiz al-Hakami ya ce ka sanya niyya shine asasi, shine foundation na ilimi da ba da ilimi da yin ilimi. Yace domin gini ba tsayuwa sai ka tona, sai ka yi foundation kafin gini ya tsaya. Ai ka zo ka gina haka kawai zai faɗi. Yace to duk wanda yake neman ilimi ko ba da ilimi don a ce wani malami ne ko mai ƙoƙari ne, ya ce to mamakin asarar kasuwancinsa, bai ci riban kasuwancin da yake. Saboda ka babu riba, shedan ne kawai. Hadisi ya tabbata ingantacce, za a tsaye da malami ranar kiyama cikin mutane guda uku wanda za a fara bura wutar jahannama da su. Za a ce Allah ba ka yi bai kace ai na ta karantar da mutane, sai a ce kazabta, ƙarya kake yi, kayi ne don a ce kai malami ne. To an faɗa, sai a sa a ja shi kan fiskansa a kai shi wutan jahannama. Ko da haka kaga kayi aikin banza ke. Saboda haka dole ne ka gyara niyyanka ya zama tsakani da Allah wato ainihin kake. To ai shi ilimi ma ibada ne, ilimi ibada ne, ibada kuma kowa ya sani. Malai wani ma daga cikin malai ya ce al-ilmu salatu sirri wa ibadatul qalbi. Ilimi sallah ce ta sirri kuma ibadan zuciya ne, ibada ne. Kuma malamai su suka gyara al'umma, su suka tallata addini. Da zaran an babu ilimi na addini tsakani da Allah, to ilimi addini bai zai ci gaba ba. Shi yasa idan addinin zai tashi tafiya a ƙarshen alƙiyama, za a ɗauke ilimin ne, sai zama babu komai, babu sallah, ba waye ba. Tun ana tun sallan sallah kawai ta rage, sallah ma sai a zo babu ita. Sai mu ce kai ni ban kakanni na Na same su suna cewa la ilaha illallah, ni zan ci gaba da faɗanta. Wani bai ba a faɗanta kenan. Wai shi ya tina fa kakanninsa ba suna faɗan la ilaha illallah, shi zai dinga faɗanta. Kaga lokacin jahilci yayi katutu a cikin al'umma. To wannan arziki da muka samu a ƙasar nan na wa'azi da karantar da al'umma, masallacin Ahlus sunna, musamman Ahlus sunna, gidajen rediyo da wannan social media da talabijin, a sa tafsiri, a sa hadisai da littattafan fiqh, tauhidi ana karantarwa. Wannan ba karamar rahama ba ne a wannan ƙasa ta, musamman arewacin Najeriya. An kusar da jahilcin mutane da yawa, ba su zama malamai ba, amma sun zama masu basira da wayewa a cikin addininsu. Wani abu dole ne a ci gaba da yi in ana son a yi maganin jahilci, a ci gaba da nasiha kuma tsakani da Allah. Amma idan ba haka ba, to za a ci gaba da wato wahala. Sannan maza suna cewa duk wanda ya nemi ilimi don ya yi wa malamai alfahari da shi, ya dinga jayayya da jahilai ko kuma ya fiskanto da mutane zuwa gare shi, to wannan dan wuta ne. Hadisi ne mai sai kaga wanda su suke nuna isa a ilimi, wanda ilimin su bai kai ya kawo ba, har ma suna faɗa da malamin abin da ake gyara musu ba su san ma cewa ɓarna suke. Suna alfahari su wasu ne, ko su je suna jayayya da jahilai, duk ba wani abu ba domin mutane su ce ai wane ne, wane malami ne, ya samu daraja da fa'ida da malamai suke samu. Manzo su ce duk wanda wannan shine halinsa, fa huwa fi nari, yana cikin wuta, dan wuta ne kawai. To da haka ilimi tsakani da Allah ake yin sa, kuma haka magabata suka yi shi. To amma a yau in ka lura da abubuwan da ake yi na ainihin wa'in na turmi a cikin babin da'awa da harkan ilimi, sai kaga an kauce abun da ake a kansa a daɗi. Kawai kowa ma zai iya zama malami ko bai da malami ma, bai yadda ma yana da malami ba. Saboda haka dole ne mu dawo abin da ake a kansa na yin abu don Allah, tsakani da Allah, tsakani da Allah. In ba haka ba, to kuma za a dinga gini ne yana rushewa. Kai malamin an ga babu ikhlasi a cikin lamuranka, to ai kowa ma sai don ya burge kawai, kowa sai don ya burge. So da haka za su yi koyi da kai, ba za su yi abu don Allah ba. Gashi dai kana ba da karatun, amma tarbiyyan da kake yi wa waɗanda kake karantarwa ba tarbiyya ce tsakani da Allah ba. Za su tashi su ma babu yi don Allah, duk abin da suke ya zama aikin banza. Saboda dole mu tsora mutane akan wato ainihin ikhlasi, akan ainihin halin wato ainihin magabata. Abdullahi bin Mubarak, idan an faɗi ɗabi'u na magabata da irin yadda suka tafiyar da ilimi, suka tafiyar da addini da tarbi da halayensu, sai ce la ta'ribanna li dhikrina ma'a dhikrihi laysa sahihu idza mashakal muqati. Yace kar ma ka kawo kan, kar ma ka kawo lafiyayye yana tafiya ba daidai ne da mai gurgu ba, ko wanda yake zaune in yana tafiya a zaune yana ja da gindi ba daidai yake da mai tafiya da kafansa ba. To dole sai mun koma ilimin yau din fa sai ya zama irin na jiya kafin ya zama mai amfani, sai ya zama irin na jiya, saboda malamai magabata sun fi kowa ilimi. Abu Ishaq Shadibi a cikin Al-Muwafaqat ya ce malamin baya sun fi malamin da suka gabata sun fi yan bayan ilimi, saboda dalilai guda biyu. Da yi na farko hadisin da na kada zan khairun nasi qarni thumma alladhina yaduna thumma alladhina yaduna. Maza su ya musu ya yabe su, ya ce su suka fi alkhairi. To kuma babu yadda za a samu alkhairi babu ilimin addini a cikin sa. Sannan na biyu ce in ka bibi littattafan su zaka gane lalle sun fi yan baya ilimi. Shi yasa littattafan ma idan ba ka ilimi mai zurfi ba za ka iya fahimtar su ba, ba za ka iya gane ina me suke nufi ba, saboda sun duddungu da ilimin, saboda basira da Ubangiji subhanahu wataala wato ainihin ya ba su. Sannan abu na gaba, dole ne masu ɗaliban ilimi da masu wa'azi su lijinci tsoron Allah, ya zama suna da khashiya, girmama Allah da jin tsoronsa, suna da muraqaba, su san cewa duk abin da suke Allah yana ganin su. Inna Allah kana alaikum raqiba, Allah yana kula da duk abin da kake. An ce wani ya zo ya samu Imam Ahmad, ce me sunan kai? Ce Sa'ala. Me kake? Ce ina rubuta waƙoƙin Larabawa ne. Imam Ahmad yana wallafa littafi, yana rubutu, sai ce dan rera min kaɗan yaji. Sai rera masa, sai ce idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib ولا تحسبن الله يغفل ساعة ولا أن ما تخفي عليه يغيب Alam tara anna al-yawma asra'u dhahibin wa anna gadan lin-nazirin qarib. Yace in yau ta wuce, garka ce ta wuce, ka tina akwai mai kallon ka, Allah yana kallon ka duk abin da kake. Allah baya rabkana dangane da abin da kake aikata, ko misqala zarratin ya sani. Muraqaban Allah shine ka dinga tunanin Allah fa yana ganin ka abin da kake yi. Wanda ya sa maka tsoron Allah. Imam Ahmad sai rufe karatu, ya rufe takaddun ko ya shiga daki ya kama kuka. Sai aka dinga yin kuka kawai. Wannan su ne malamai na Allah. In an ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah, to ka ji kuma zuciyanka tana raurawa. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. To malami shi yafi kamata a same shi da wannan. To Allah ta'ala ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Malamai su ne masu tsoron Allah tare da girmama shi na hakika. To sai zama baka da wannan, me sunanka kenan? Ba malami ba. Don ba tarin karatu shine ilimi ba ko? Ba tarin karanta can. Shi yasa Imam Malik yake cewa laysa al-ilmu bi kasrati riwaya. Innama al-ilmu nurun yad'uhu Allah fi qalbi man sha'a min ibadihi. Ilimi ba shine yawaita riwaya ba, ka ja aya, ka ja hadisi, ka tan ka faɗi nan, a'a. Wani haske ne wanda Allah yake sawa a zuciyar mutum ya zama mai albarka. Akwai tsoron Allah a cikinsa, akwai ikhlasi tsakani da Allah ake. Idan muna da wannan, ba za mu dinga kai kanmu inda Allah bai kai mu. So da ka dole mu samu wato tsoron Allah. Sannan dole ka zama mai tawabu, mai kankan da kai, kankan da kai tare da malaminka, kankan da kai tare da ɗalibai ƴan uwanka da masu sauraron ka. Kar ka ɗauka don kai ka samu wani abu na ilimi kuma wai ka fi kowa daraja. A'a, wannan ba haka ba ne. Ilimin sai ya haɗu da tsoron Allah ne yake da daraja. Kuma Ubangiji ta dace abin nan, me ayan ne?
إنما يخشى الله من
Innama ba shi ba, abin nan, inna aqrabakum inda Allahi atqakum.
الناس إنا خلقنا
Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Saboda haka wanda yafi kowa kusa da Allah shine wanda yafi tsoron Allah. Saboda haka duk ilimin ka baka kai Bal'ama dan Ba'ura ba, Bal'ama dan Ba'ura, amma halaka yayi, Allah ta'ala halakar da shi. Sannan tarin fa karatun a ja a ja a ja a fasa ba fa shine yake nuna hakikanin an fahimci karatun ba. Wani karatun na gabar yana fassara yamma ne, ga abin da karatun yake nufi ba daidai ba, kuma za a masa kabbara ya yi bayani, a yi kabbara a tashi. Amma malamai da suka san ilimi su kuma tausayinsa suke ji, ba daidai ba ne abin da yake fassara. Ko ba abin da ya fi muni a ce kana kan kuskure baka san cewa kuskure ba ne. Saboda haka akwai mafahim khadi'a yajibu an tusahhab, akwai qadaya yajibu an tufham, akwai mafahimtoci na kuskure wanda suna buƙatan a gyaggyara su, malamai ne kuma masu gyara wanda suka tumbatsa cikin ilimi. Akwai matsalolin da akwai buƙatan a san su a fahimci su, a san su a fahimce su, ba mai yi sai babu wanda suka sani sai manyan malamai. Amma ɗalibi in yana wa'azi ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi, bai wuce gejinsa ba, bai wuce level ɗinsa ba, wallahi Allah ya masa albarka, ya ba da iya abin da Allah ya ba da shi, ko zai samu daraja wajen Allah ta'ala. Amma ka tsallaka ka tafi gaba, kake nuna kai ma za ka yi kafaɗa kafaɗa da malamai, to daga nan ne sai ka samu matsala. Shike nan sai zama duk abin da za ka dinga yi barna ne, kuma ba a isa a gyara maka ba. Saboda haka ka kiyayi girman kai. Girman kai yana hana ma ilimi. Al-ilmu harbun lil fatal muta'ali kasayli harbun lil makanil ali. Shi ilimi kaman yaƙi ne, yaƙi ne abun nan, kaman abun nan wuri in yana da ɗaukaka, in yana da tudu, in ruwa ya zo zai haura wajen, wahala yake sha, sai kaga yana baya, yana baya, yana neman hanya gefe gefe. To haka mai girman kai in ilimi ya zo bai zai shiga kwakwalwansa ba, saboda girman kan da yake da shi. Saboda haka sai ka zama mai tawabu. Man tawaba lillahi rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Wanda yake kankan da kai don Allah, Allah sai ya ɗaukaka shi. Wanda kuma yake girman kai sai Allah ya kaskantar da shi. To tawabu'un ma sai ya zama don Allah, don akwai tawabu'u na ƙarya. Mutum zai dinga nuna a mu almajirai ne, mu ba kawai ba ne, ƙarya yake yi, yana faɗa don a ce wai shi mai kankan da kai ne. A'a, sai ya zama don Allah shi ma sai akwai ikhlasi a cikinsa. Kuma ana iya ganewa daga yanayin maganganunka, in ba tuƙa da warwara, wata ranka ya bi kanka, wata ranka ga a mu ba kawai ba, to me ka wannan a cikin maganganunka da alfahari da waye-waye, kuma ka zo kana magana wai kai mai tawabu ne ko wani abu. Saboda haka sai ya zama don Allah, kuma a aikace za a gane in don Allah ne.
Za a gane. To wannan shine siffar ɗalibin ilimi da kuma mai da'awa. In ka nuna mutane kai wani ne, kai wani ne, su ba su isa ba, su ba komai ba ne, ya za su yi su amfana da kai? Haushin ka ma za su ji. Saboda duk mai girman kai abun ƙi ne a cikin mutane. Sai dai idan ya zama na kai shugaba ne, saboda ana tsoron ka, sai a girmama ka, amma ba tsakani da Allah ne girmamawan ba. Saboda haka mu zama masu kankan da kai. Daga cikin ma'anan kankan da kai akwai girmama malamai magabata, akwai girmama malamai wanda kai karatu a wurinsu, da kuma girmama malamai da suka gabace ka. Duk wanda ya koya maka ilimi to ya zama babanka. Wa kullu man allamaka harfan fi din fa huwa abu, wa kullu man allamaka harfan fa huwa abuka fi din. Duk wanda ya koya maka harafi ya zama babanka a addini. In baka daraja malamin ka ba, za a daraja ka ba, za ka yi albarka ba. Idza afadaka insan bi fa'idatin min al-ulum fa akthir shukrahu abada wa qul fulanun jazahu Allahu salihatan afadaniha wa qallidu wal hasada. Idan mutum ya baka ilimi, ka ce wane ne karantar da ni, wane ne, ka daina hasada. Saboda haka sai ka ce Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa, kai alfahari da malaminka. Amma ba ka nuna kai kafi ƙarfin ko wani ya gani yake ya ce wane malami na ne, kamar ya kaskanta ne, za a ce ya fi shi ilimi ne. Don ya fi ka ilimi sai me? Kai kafi kowa ilimi ne. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wanda zai ce yana da ilimi, akwai sama da shi. Sannan idan mutum ya gabace ka a malunta ko a da'awa, yana da falala a kanka nan ma. Karkare yana shi, ko da ilimin ka ya zo ya wuce nasa, akwai ya share maka hanya. Kila ba don ya fara ba, kai ne zaka fara, wahalan da zaka sha ba kaɗan ba. Kamar hanya yanzu a ce nan wurin za ana son a dinga bi, amma ba a buɗe hanya ba, ga ƙaya, ga duwatsu, ga ciyawa, sai wasu suka fara bi, ba su suka sha wahalan hanyar ba. Yau da gobe suna zuwa sai suka daɗe ta, taku kafan su kawai ya daɗe hanya. Kai da ka zo kawai sai ka kama tafiya, baka tunanin rami ko kaya ko dutse. To su ne duk wanda ya gabace ka da da'awa a addini da kira zuwa ga tauhidi da sunnar manzalar sallama, to ko da a ce baka yi karatu wurinsa ba, yana da falala akan ka, dole ka daraja shi, domin shi ya share maka hanya, shi ne magabacin kai. Kila ba don ma ya ɗauko wannan hanya ba, kai wata hanyar daban za ka bi, ba wannan hanyar ba. Da kila ka zama ɗan bidi'a ma, ko ka zama mai ɓoye ilimi, Allah ya je tambaye ka, ka shiga wutar jahannama. Amma da ya fara, ya fara, ya ga a sai abun mai yiwuwa ne, da ka ɗauka abun ma kila bai zai yiwu. To dole ne suna da falala a kanmu. Wani yana cewa abun nan, to wuta ya ɗauke. Walau qabla mabkaha bakaitu sababatan bisuda shafaitu nafsa qabla tanaddud, walakin bakat qabli fa hayyaja lil buka bukaha fa qultu al fadlu lil mutaqaddim. To haka duk wanda yayi abu sai ka zo kai bayansa, shi ya fara ya nuna maka, to yana da falala a kanka, kuma koda da kai kayi fiye da nasa. Wanda ya fara ya kera jirgin sama ya guda ya tashi ya tafiya, to yana da falala akan wanda suka zo suka yi mai kyau wanda ya fi nasa. Haka wanda ya fara kera mota, kai da akwai tunanin ka kera mota ne. So haka abin da ya shafi harkan addini, wanda ya tsora ka akan sunna, shi yasa manzo sama yake cewa duk wanda ya sunnanta sunna mai kyau, to yana da lada da ladan duk wanda ya aiki da ita. Ka zo ka shimfiɗa hanya mai kyau, wani ya zo ya bi, to za a baka wannan lada. In ka kira mutane zuwa ga abu, duk wanda ya aiki da shi kana da lada. So da haka dole ne mu daraja malamanmu, mu ainihin wato girmama su. Sannan akwai abu na gaba, shine ɗaukar ilimi daga wajen malamai. Shi ma muna da matsalarsa a yau, amma magabata duk wanda za a gaya maka tarihinsa, to sai an ce shuyukhuhu, malamansa, a zuwa ce talamizu. To amma kai kuma karatun jarida kake wa ilimi, baka da malami, to dole za ka samu barna a cikin karatu. Wa man lam yushafi aliman bi usulihi fa yaqinuhu fi mushkilati dhunub. Duk wanda usul na iliminsa ba wajen malamai ya ɗauka ba, to inda yake da yaƙinin ma shakka ne. Kai kana ga yaƙini haka karatu yake, to akwai shakka a ciki, domin baka ji shi daga wajen malami ba. Amma yanzu idan ka karanta abu sai ka ji malamin wannan malamin ya fassara shi haka, wancan ma ya fassara maka haka, sai ka samu yaƙini. Amma in kai haka, kai haka, sai ka ɗauka, sai kai shakka haka ne ko ba haka ba ne. Kai ko kana da yaƙini za a sa maka shakka, don ba wajen malami ka ɗauka ba asalin ilimi. Amma akwai bunƙasan da za ka yi wanda za ka iya bincike kuma ka gane haka abu ne, saboda malamai sun maka tarbiyya, sun ladabtar da kai, sun maka training na yadda ake fahimtar karatu. Idan aka ce ba wajen malami kake ɗauka ba, to shaitan ne malamin ka. Don amma magabata kan kowa da malaminsa. To a yau ana yi wa ilimi irin wannan karatu.
Mutum bai yi karatu ba ko larabci iya zai zo ya zama malami, a ina kai karatun, waye koya masa arisa? Sai ka zama kamar tumal Hakim. Yazunnu al-qumru anna al-hukma, yazunnu al-qumru anna al-kutuba tadi ila famin, yazunnu al-qumru anna al-kutuba tadi li idrak al-ulum وما يدري الجهول بأن فيها غوامض حير العقل الفهيم. إذا رمت العلوم من غير شيخ بللت عن الصراط المستقيم وتلتبس الأمور عليك حتى تكون أضل من توما الحكيم. So da haka yazunnu al-qumru anna al-qurba tadi akhafa hamil li idrak al-ulum. Shi wawa jahili yana tamali littattafan nan suna iya, in kana da basira kawai suna wadatarwa ko baka je wajen malami ba. Ba haka ba ne. Yace duk wanda ya karatu ba a hannun malamai ba, to kuma sai ya bata daga tafarkin Allah. Yace sai ya fi tumal Hakimi bata. Shine wanda ya karanta habbatu sauda dawa'un min kulli da, hadisi ne. Habbatu sauda wani tsiro ne, magani na kowane cuta. Sai zo ya karanta shi alhayyatu sauda dawa'un min kulli da. Yace bakin maciji, bakin maciji magani na kowane abu. Sai dinga yanka maciji yana ba mutane suna cin guban suna mutuwa. Kaga ya bata ke. Amma da wurin malami za ka yi karatu, in ka ce alhayyatu sauda sai ce alhabbatu sauda, sai gyara maka. Sannan daga cikin fa'idodin karatu a gaban malami shine akwai ɗaukan tarbiyyar wannan malami. Akwai tarbiyya da ladabi. Wasu na wanda kake ka ɗauka na ya koya maka ladabi a cikin iliminka da kuma mu'amalanka da jama'a. So da haka in baka samu wannan ladabi ba, ka samu matsala. Shi yasa Imam Malik yake cewa kar ka ɗau ilimi a wajen wanda ba wurin malami yayi karatu ba. Yace hatta ya akhudha an lama wa yata'addab bi adabi. Abu Isa ka Shadi biya faɗi wannan. Ya samu ladduba irin na malamai da tarbiyya irin na malamai. Wannan sai an yi karatu a gaban malami. Kuma wani abun mamaki, yanzu zaka iya nazarin abu ka kasa gane shi. Idan ka zo kana karanta, malami yana fassara sai ka gane. To ba wannan ba, kana jan baƙin kafin malami ya fassara sai ka ji ma'anar ta zo maka, sai ga yadda abun yake. Kuma malami in ya fassara maka ya bayani sai ka ga daidai da yadda ya zo a kwakwalwanka ne. Amma kafin ka zo gaban malamin kuma kai kai ka kasa gane. Saboda haka duk wanda ya karatu a gaban malami shi yake da yaƙini. Sannan akwai ilmummukan da in kana ba da su, ba kana tina lokacin da kake karanta littafi ba ne, a'a, kana tina lokacin da malami yake koya maka karatu. Sai kaga Allah ya kawo maka malamin a gabanka a zuciyarka. Yanzu gashi lokacin da yake koya maka yake ta bayani, kai kana ta bayanin karatun kamar a yanzu kake ɗaukan sa. Sabanin karanta kai ka rufe, kila ka manta, sai ka zo ka sake duba, bari in duba, nan ma ka sake manta. Amma in ka tina malamin ga lokacin da yake koya maka shi kenan. Akwai ilimin da zaka ba da shi ka rasa ma a ina ne, a wani littafi yake, amma kana tuna dai lalle malami ya koya maka shi a wuri kaza. Sai daga baya ka kama bincike ka gano ga inda yake. To wanda ya samu irin wannan tarbiyyan shine yake zama malami na hakika. Ko da haka shi yasa su Imamu Malik duk suna da malamai, su Imamu Shafi'i suna da malamai, su Imam Ahmad suna da malamai. To kai ba za a ce baka da malami ba in dai kana son ilimin ka ya zama ilimi tacicce. Sannan daga ciki akwai aiki da ilimi. Wannan kuma shine annoban da ake ciki. Kana karantarwa, kai za ka iya kuka ma. Mutum ya zo yana wa'azi yana kuka yana kuka, amma wallahi ba aiki da wannan wa'azi. Kai mai sauraro sai ka ɗauka cewa ai shi kan waliyi ne, bawan Allah, ya riga ya haye shi kan. Yanzu kai ne da matsala, kana gani to yanzu ya za a yi, wani mataki a sai shi ɗin ma kawai yana yi ne kawai domin ya burge ka, don ka ce shi mai tsoron Allah ne, amma ba aiki da iliminsa. To shi ko ilimin ba aiki da shi, mai amfaninsa? Ba da amfani. Mal ilmu illa al'amalu bihi. Ilimi shine aiki da shi, aiki da shi din shine, in ba shi ba kuma to kana tarawa kanka wahala. Ya allazina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Saboda haka kana faɗan abun da baka aikatawa, to kiyayyen Ubangiji ta'ala kake girmamawa. Allah yana kinka kirki kiyayya kuma mai girma. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Zaka zo kan bai Yahudi kana umurtar mutane da kyakkyawa, kai kana hana kanka. Dole in kana karantar da al'umma ka gyara halayenka, ba fa sai abin da kake koya musu kawai ba ma, kowane irin abu ne, don suna koyi da kai, suna koyi da kai. Saboda haka aikin ka ma ya zama da'awa, aikin da kake yi wani ya gani ya kwaikwaya ya zama aiki ne na gari. Saboda haka idan baka aiki da ilimin ka, ka zama malami fasiki, ka zama lalaciccin malami. Daga baya duk wanda ya gane kuma ba zai ɗauki ilimin ka ba, don ilimin daga baki yake fitowa ba daga zuciya ba.
To da ka zama kamar fitila, kana haska mutane, kana kona kanka. Ata abin nan, amartuka alkhaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu wa ma qawli laka istaqim. Zaka in baka aikata ba, don me zaka ce mutane su aikata? أيا أيها الرجل المعلم غيره، هلا لنفسك كان ذا التعليم، تسف الدواء لذي السقام وذي الضنا كيما يصح به وأنت سقيم؟ فابدأ بنفسك وانهها عن غيها، فإذا انتهت عنه وأنت حكيم. من ذاك يقبل ما تقول ويقتدى بالعلم منك وينفع التعليم. Idan ka fara da kanka, to sai a karɓi iliminka, sai ilimi ya amfani. Amma kana gyara wasu, kai baka gyara kanka ba, kana ba da haske amma hasken yana kona ka. Ibn Qayyim yana cewa: aya muqidan naran li ghayrika dawha wa harru lazaha bayna jambayhi yabrimu, a hadha jana al-ilmu alladhi qad gharastahu, a hadha alladhi qad kunta tajuhu yuqimu, a hadha huwa ar-ribhu alladhi qad kasabtahu, la amruka la ribhun wa la al-aslu yastamu. بديع عن الداءات أسرع للخنا من السيل في مجراه لا يتقسم، وتطو ما هذا بأنك عارف كذبت يقينا في الذي أنت تقوم، وما أنت إلا جاهل ثم ظالم، وأنك بين الجاهلين مقدم. إذا كان هذا نصح عبد لنفسه، فمن ذا الذي منه الهدى يتعلم؟ وفي مثل هذا الحال قد قال من مضى وآسد فيما قاله المتكلم: فإن كنت لا تدري فتلك مصيبة، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم. Saboda haka idan ya zamana kai karatun kawai babu aiki, to karatun bai zai amfane ka. Bishiya ne kake dasa ta amma ba za ka ci 'ya'yan itacen ba. Kasuwanci kake yi amma za ka yi asarar riba da jari gaba ɗayansa. Idan an zo wajen ɓarna, kai ne a gaba gaba. In an zo wajen aikin alkhairi, kai ne baya baya, kana jinkiri. Yace kana riya cewa kai malami ne a haka. Yace wallahi ƙarya kake yi. Yace kai jahili ne kuma kai azzalumi ne. Yace idan ya zama wannan shine nasihan da malami zai yi wa kansa, irin halayensa shine irin wannan, ya ce a wajen wa za a karɓi karatu? A wajen wa za a karɓi shari'a? Yace wannan ne wani malami yake cewa: fa in kunta la tadri fa tilka musibatu, wa in kunta tadri fal musibatu azam. In baka da ilimi masifa, in kana da ilimin ko musifan ta fi girma. In baka aiki da ilimi kuma baka me, baka ainihin karantar da shi ko baka yi don Allah. So da haka sai ya zama kana tara wa kanka azaba ne. Alqur'anu hujjatun laka aw alayk. Sannan daga cikin abin da ke nuna mutum yana aiki da iliminsa shine ya dinga tsoron wato tsarkake kansa, tsoron yabon kai da taskiya. Wato duk mutum da zai zo yana yabon kansa, ai mu ne bayin Allah, mu ne na gari, mu ne kaza, mu a wannan ba gaskiya ba ne. Inda shi bawan Allah ne, da bare zai faɗa ba, sai dai mutane su faɗa. Kai ko yabonsa aka zo ana yi, hankalinsa tashi zai yi. Me manzo sama ya koya mana idan wani ya zo yana yabonka? In wani ya zo yabonka, me aka ce? Ka ce: Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun wa ghfir li ma la ya'lamun waj'al li khayran mimma yazunnun. Ya Allah, kar ka kama ni da abun da suke faɗa. Kenan abun da suka faɗan nan ba ni ba ne, ni matsayina bai kai haka ba. Allah ka gafarta mini zunubai na wanda ba su sani ba. Domin akwai laifukan da kake yi wanda wani bai sani ba, shi yasa yake ba. Yace ka sanya ni mafi alkhairi fiye da suke zato na. To idan kana da kai ka san kana da laifuffuka, don me zaka yabi kanka? In wani yake yana yabon ka ma, kana hankalinka a tashi kar Allah ya kama ka da wannan. Saboda sai dai ka yi addu'a ka ce: ilahi la tu'azzibni fa inni muqirrun billadhi qad kana minni, yazunnu an-nasu bi khairan wa inni la sharru an-nas illa ta'fu anni. Sai Allah, kar ka kama ni da zunubaina. Mutane suna min zaton alkhairi, amma ni kuma mafi sharrin mutane ne in baka min afuwa ba. Ya man satarta ma'ayibi wa masalibi wa ja'alta kulla an-nasi kal ikhwani, wallahi law alimu qabiha sarirati la basalama alayya man yalqani. Yace ya wanda yake kure aibubbuka na da matsaloli na, mutane suka ɗauke ni ni dan uwansu ne, mutumin kirki, bawan Allah. Yace da sun sa abin da ke zuciya na, wani ya ni ko sallama bai zai ba. Da za a buɗe sirrurruka na ayyukanka da ke munana, ba zai daraja gafarta mana akar Allah, wala wani ko sallama bai zai ba. Kai ka sani, to me za ka zo kana yabon kanka, ko kana son a yabe ka, ko kana girman kai, kana nuna wa mutane kai wani ne? Ubangiji ta ce: fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunan ku, Allah shi ya san mai tsoron sa. To malami ya guji wannan, ɗalibi ya guji wannan, domin wannan gururun nafsi ne, Rudi ne na rai, ba za ka kai labari ba. Kuma Allah zai iya maka talala nan gaba, ka zo baka kai labari ba. Shi yasa malamai suka ce alhayyu la yu'manu alayhi. Wallahi malamin da suka rasu akan wannan hanya, wanda ba a ga sun zame ba, to su ne waɗanda za a jinjina wa a ci gaba da yabonsu, irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, su Sheikh Albani Zaria da sauransu. Duk wanda bai ɗauko hanyar har ya mutu akan haka, to innamal amru bil khawatim, wannan shi kake da yaƙinin sa. Amma duk wanda zai tabo kaza kaza, sai ya zo yana tafiya wani sai kaga ya zame. Kuma ruhi ne jama'a, masu kabbarori da masu cewa kai ne wane, sai su kai ka su baro ka. Shi kenan kana tafiya kana yi don Allah, ka zo kana yi riya, tun kana faɗan gaskiya ka zo kana ƙarya, kar a ce baka sani ba. A haka haka ka je ka zame ka halaka. To da haka mu ji tsoron Allah, kada mu dinga ɗaukan kanmu wani abu inda Allah bai kai mu ba. Shi ilimin nan yana nan a inda yake, kar ya sa maka jiji da kai da girman kai. Wani daga cikin magabata ce al-ilmu thalathatu ashbari, ilmi taki uku ne. Man akhadha bi shibri al-awwal tawa abun nan ali aban, man akhadha bi shibri al-awwal tashabbaka bi anfi, wa man akhadha bi shibri Thani tawaba, wa man akhadha bi shibri thalith alima annahu lam ya'lam. Wanda ya samu takin farko, to zai dinga jinci wani abu da ba shi yasa ba shi yake cewa wai ƙaramin ilimi uku ne, sai ya dinga ganin kansa shi ma wani ne. Shi yasa wasu daga cikin yan ta'alum ne wanda suke nuna su malamin ne, wa za ka ga mutum malam kamar shi ne shehul islam na ƙasar gaba ɗayan, yana nuna shi ya sani shi wa. To wannan fa a takin farko yake. Wanda ya kai taki na biyu, shi kuma tawa ba sai ya dinga kankan da kai, ba ya ɗaukan kansa yana da malami, da shi malami ne. Wanda ya kai taki na uku kuma, to a lokacin ne zai san ma bai san ilimin ba. A lokacin sai gane kai a sai ilimi yana da zurfi, ilimi yana da zurfi, a sai ba abin da muka sani kaɗan. Saboda haka ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Sannan ɗalibin ilimi ko malami mai dawa ya yi gudun shugabanci da shan shahara da son duniya, wanda duk wannan aibubbuka ne da suke lalata malantan mutum. Duk inda kai kana son a ce kai ne wani, kai ne shugaba wa, a'a, in ta ritsa da kai, ta ritsa da kai aka ce a kai din ne ka cancanta, in ba hakan ba za ta ɓaci a cikin mutunci, sai ka karɓa abin da ya cancanta ka karɓa, amma ba ka nuna a fili kai kana son ka zama wane ba. Duk inda kai ne shugaban mutane, ko kuma son shahara, yau a jika a nan, a jika a can, kai da kanka kake shahara kanka, gangame gangame kiɗin kanka, kai ne kake son ka zama kai ne wane, ka tura nan, kai nan, kai nan. To dole mutum ya guji wannan. Sannan ka guji duniya, wato ka zo mai gudun duniya. To da haka masu gudun duniya ba ana nufin wanda wai ba ruwansa da sa riga mai kyau ko abinci mai kyau ko mota ko gida, a'a, duniyar ya zama a hannunka take ba a zuciyanka ba. Zuciyanka kuma lahira ne. Shi sha bin kan ya fassara zuhudu da safarul qalbi min mawdini duniya ila manazil akhirah. Zuciyanka ta bar duniya ta tafi lahira shine zuhudu. Amma ba wai abun nan, Imam Ali yana cewa la tashhad bi adin bi zuhud, la tashhad li adin bi zuhudi fa inna zuhuda fi qalbi. Karka ce wani yana da gudun duniya, gudun duniya a zuciya yake ba. Rabban ya ɗauka ne zai sa wasu kaya marasa kyau, waye waye, wannan duk bidi'a ne, ba wai shine ba shine zuhudu ba. Hassin thiyabaka mastata'ta fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukram, wa jadidu thawbika la yadurruka ba'dama takhsha ilaha wa tattaqi ma yahrumu, wa ratithu thawbika la yaziduka rif'atan inda al-ilahi wa anta abdul mujrim. Ka kyautata tufafinka gwargwadon iko, ba nan Allah yake duba ba, zuciyanka yake dubawa. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sabon tufafinka ba zai cutar da kai ba in ka ji tsoron Allah. Tsohon tufafinka da zaka sa ka nuna kai wani ba zai amfanar da kai ba in kai mujrimi ne. To amma zodon da ake nufi ya zama duniyar ba ta zuciyanka, ko da ka same ta kana amfani da ita. To dole malamai su zama wannan. Har ma abin da Ibnu Jama'a cikin Tazkiratul Talibi ko wal Muta'allim ya kawo wani daga cikin magabata wanda ya mubalaga, ya ce la yanalu hadha al-ilma illa man attala illa man kharraba bustanahu wa attala dukkanahu wa hajara ikhwanahu wa mata aqrabu ahlihi wa la yashhadu janazatahu. Yace babu mai samun ilimi Sai mutumin da gonarsa ta rumti, ni ban san da wasu ya za a faɗa ba, irin kai gona ka kasa noma tan nan ka abin da ciyawa ya cinye ta kawai, ba ta da amfani, gonarsa ta ƙwace mata. Da Fulatanci muna cewa rumtiyo. Saboda haka sai wanda gonarsa ya je ya yi shuka, saboda shagala da ilimi ya kasa gyara gonar, ya yi asaranta. Sannan shagonsa kuma ya buɗe shago, ga kaya amma ba lokacin sai da kayan, shagon ya lalace. Sannan ya ƙaurace wa ‘yan uwansa, bai da lokacin hira. Sannan kuma wani daga cikin iyalansa ma ya mutu, bai samu ya je jana'iza ba saboda shagala da ilimi. Kaka wannan gudun duniya kai ne da malamai magabata kusa haka ne. Malam, mutum duk wanda suka yi talifin na a 'yan shekarun da suka yi, wani shekara 45, wani 50, kana tamanin ba rayuwan gaba ɗaya ka bar wani? Yau da gobe ne kana shan wahala, kamar da bai zai ke cewa ma zittu udriku ma ala bal ma ghala wa ukabidu an-nahj al-asir al-atwala afdal at-tawfiq fihi ila alladhi aya siwaya tawassulan wa taghalghula law kana hadha al-ilmu shakhsan natiqan wa sa'altahu hal zara mithli qala la. Yace na sha wahala, na sha wahala kafin ni wannan, na shiga nan na fita kullum. Shi idan ka zo yanzu ka kawo masa hira, yana karatu ko talifi, ka kawo masa hira, sai kama fere alƙalami yana hira da kai, kar ya zama banza, sai dinga dan daidaita takardunsa, bai zama banza ba. Saboda ai talifi yana buƙatar tunani, karatu yana buƙatar, to tun da bari ɗauko wani abu wanda ba buƙatar tunani, sai fara gyara alƙalaminsa, yana ɗan daidaita takardu wanda zai rubuta. To saboda haka dole ne ka bawa ilimin rayuwarka, ka zama mai gudun duniya. Amma shi abu daɗin abun shine ko kana gudun duniyan, abin da Allah ya kaddara maka sai ka same shi na rayuwa. Inna ruhal qudus qad nafasa fi ruhi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Kowa sai ya cinye arzikinsa. Tun kana cikin mahaifiyarka aka rubuta arzikinka. So da haka zunun ba zai hana ka dan ji daɗi da wani abun duniya ba, ba zai hana ka samu ba. Amma ya zama ilimi dai shine, tunda dai kai an ce maka malam, kai mai karantarwa ne, mai wa'azi ne, to da Allah a ga samfur aurinka da gudun duniya, a ga cewa lahiran nan ita ce a gabanka, ba duniyar ne a gabanka ba. Ka koya wa kuma masu sauraro irin wannan, yanda ta yanda mutum ko ya yi asaran wani abu na duniya, wala hankalinsa bai zai tashi ba. To akwai ɗalibin da ne da yi asaran abun duniya sai hankalinsa ya tashi, wallahi wannan bai cika ɗalibin ilimi. Cewa suka yi idza fataka duniya wa tibu na'imiha faghamdi fa innal ilma khairul mawahibi. Idan duniya ta kubuce maka da jin daɗin duniya, ka rintsa ido ka share kawai, ilimi shine fiye abun bayarwa. To kai da kake da ilimi, da Allah akwai wani, wallahi duk damuwan da ka shiga, in ka zo kana karatu ka manta. In ka zo ka zauna a masallacin ka kana karantarwa, ku tambayi malamai masu wazin guji, duk matsalolin ka kana zuwa ka fara karatu ka manta da duk wannan damuwa ta duniya. Sai za ka zo ka sa ranka akan duniya har ta zo ta maka kurji a cikin zuciyarka. To wasu kuma duniyan ne take sa su su kauce hanya, ko ta hanyar haramun za su iya wato ainihin samun ta. To dole kuma ka zama mai wadatan zuci, mai kana'a. Alqana'atu kanzun la yanfad. Ya abinda Allah ya baka ya ishe ka, ya ishe ka. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hiza lahu dunya bi hadafirihi. Manzo sai ce in kana zaune lafiya cikin jama'anka, kana da abun da zaka ci, kana da lafiyar jikinka, ai kamar an baka duniya ne gaba ɗaya. Qad aflaha man aslama wa ruzika kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atahu. Allah ya wadatar da kai da abun da Allah ya sa ka wadata, abun da ka samu nan sai ka duba wane bai da shi, ni ina da shi. Wannan sai ya sa ka samu me? Ka samu nutsuwa. Kai ba wannan ba ma, a halin da duk halin da kake ciki a matsayinka na musulmi ma, ba wai malami ko ɗalibin ilimi ba, to ka dinga kaddara fa in ma wadatan ta yi ƙasa da haka fa ni zan rayu. Amma kar ka dinga tsoron cewa to yanzu fa in arziki na ya ragu fa zan shiga matsala, to wannan sai kashe ka. Amma ka kaddara inda ma zan dawo kamar wane ma fa gashi wane ya nitsu, to ni ma zan samu wannan nitsuwan. Shine ya ce idza shi'ta an tahya sa'idan fala takum ala halatin illa radita biduniha. In kana son ka rayu rayuwa ta jin daɗi, to duk halin da kake ciki ka gamsu, in ma bata kai haka ba ka gamsu za ka rayu a haka. Shikenan an gama. In ana samun wanda za a dinga wasa da malunta ko da ilimi na addini don a samu abun duniya, in malamai suka zama wannan shine ɗabi'unsu. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Sannan kuma abu na kusa da na ƙarshe shine mu daina da'awar ilimi. Ka daina da'awar ilimi cewa kai wani ne, a ni ai ina da ilimi, na karanta kaza, na yi wa, a ka dan san wani abu da ilimi. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila.
Kaɗan ka sani. Wallahi ka je ka duba ilimi wani zai ga kai ba abin da ka sani. To har abada ka dinga jin kanka cewa fa ka ɗan tsakura ne. Wa qul liman yadda'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashya'u. Dan kaɗan ka sani, amma abubuwa da yawa sun kuce ba. Kuma ba a kure ilimi na addini, ba a kure shi, ba wanda zai kure shi. Tunda sai na Abubakar an zo an tambaye su, kaka ta zo ta sa sai na Abubakar yana khalifa, jika na ya rasu, me gado na? Kaka ta mace. Sai na Abubakar ya ce, kai, laysa laki fi kitabillahi shay'un wala a'lamu laki fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'a, walakin as'alu an-nas. Yace a Qur'ani kam ba faɗi abin da za a ba kaka mace ba, ba faɗa ba. Sannan kuma a sunnar manzon sama ban sani ba, sai dai zan tambayi mutane. Ku ji bai ce babu a sunna ba, kuma sun faɗa sun ce huwa a alamuna, Abubakar ya fi mu ilimi haka sabon suka ce, amma ya ce a sunna ban sani ba, sai dai zan tambayi mutane. Ya tambayi mutane, zala akwai wanda ya san hadisin bar ruwan kaka mace? Ina ji Mughira bin Shuba ya ce ina nan manzon sama ya bata sudusi, kashi da cikin shida, shi kenan sai aka bata. To kai waye ne da zaka zo ka ce ka san komai? Ai duk wanda ya ce shi ya san komai, to bai san komai ba ne, bai san ma me ilimi ba. Saboda haka ka daina ɗalibi ilimi ya daina da'awan shi yana da ilimi, shi yana da kaza. A ai ko al'adun muna da ake cewa man qala ana alimu fa huwa jahilun, ko duk wanda ya ce ni malami ne, shi da shi da. Saboda haka da larabci haka ake bada. Saboda haka ko man qala ana fa laysa huwa, ko da dai larabcin akwai abu da ke cikin sa. Saboda haka ba duk wanda ka zina wannan alfaharin, to kawai ka ji tausayin sa, kawai ka ji tausayin sa. In ya bunƙasa bai zai ba, mutane ne za su faɗa ba shi ba. Saka mu dawo hayyacinmu, mu zama muna da ɗabi'u irin na magabata. Ga ilimin akwai shi, ga aiki, ga tsoron Allah, kuma babu alfahari, babu kuma nuna na iya, sannan babu neman burge mutane a ciki, babu kuma ɗaukan mutane wai su ba su da wayo, su jahilai ne, kai ne wani abu waye. Wallahi a cikin masu sauraro ka sai ka saba akwai wanda ya fi ka tsoron Allah, akwai wanda ya fi ka ilimi. Amma ka ɗauki mutane kawai shikenan kai wani ne, kana ta wani takama, wallahi wannan duk ba ɗabi'un magabata ba ne. Wannan shine ilimi a yau. Kowa ya dan samu dan abin da ya samu ya zo yana nuna isa. To irin wa'annan da makamantansu su ne kamata ɗaliban ilimi da malamai masu da'awa su sa a cikin kwakwalensu kuma su yi aiki da su. Wannan shine ilimi a jiya, kuma a yau kuma abubuwa ga abin da suka zama. Kamar da Abdullahi bin Mubarak ke cewa la ta'ridanna li dhikrina ma'a dhikrihim laysa sahihu idza mashakal muqadi. Irin na da'in ba shine irin ne zuwa, amma na Allah baya karewa, za a samu. Saboda haka akwai wanda in ka kai shi ka san ya fi ka ilimi, kuma ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka nutsuwa, ya fi ka gudun duniya. Sai ka tsaya ka ɗauki iliminsa da ɗabi'unsa, kai ma ka zama irinsa. Fatashabbahu in lam takunu mithlahu inna tashabbuha lirrijali falahu. Ko baka zama irinsa ba, kai ƙoƙari ka kwaikwaye shi. Shine amfanin karatu. Muna fata Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah, Allah ya ƙara mana fahimtar addini. Wannan aure da muka zo muka ɗaura na Dr. Aliyu, Allah ta'ala ya sa masa albarka. Allah kuma Ubangiji ta Allah ya ba da zuriya ta gari da zaman lafiya. Sheikh Shu'aibu da ya ta ƙoƙari daga an yi wannan lacca a wannan santa sasa, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga Dr. Jamilu Sadis, me zan ce ne, wanda shi ɗan gari ne ko babban malami, yana gaba yana ne a jami'ar Islamiyya ta Madina, saboda haka yana gabana da shekara 2, ko mahaddacin Alƙur'ani wanda ya san ulumul Qur'an sosai. Shine wanda ya ba kai na ne ba, ba kai nake ba, wanda a Najeriya shine number one wanda ya yi PhD a kan Alƙur'ani, ya yi digiri uku, digirin farko da na biyu da na uku a kan Alƙur'ani. To muna fata Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya saka masa alkhairi. Da sauran yan uwa, ga Dr. Kabiru Asgar, babban malamin mujahidi wanda yake karantarwa dare da rana, shi ma muna tare da shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Da sauran malamai wanda kila ban gan su ba ko ban hango sunaye, ban hango su ba ko ban san sunayen su ba, Ubangiji ta Allah ya saka mana da alkhairi. Da ku wanda kuka zo sauraro, Allah ta'ala ya ƙara mana fahimta addini kuma ya sa mu a aljanna gaba ɗayan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kenan? To. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah, sannan muna godiya ga babban malaminmu, Fadilatu Sheikh Abubakar Mukhtar Yola. Allah ya ƙara ma ilimi da rayuwa albarka. Hakikatan malam ya kyautata kuma ya ambaci duk abin da muka yi zaton ya faɗa da wanda ma ba mu zato ya faɗa ba. Sai na ji kamar kada malam ya tsaya. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba tare da ƙara jan dogon abin magana ba, zan miƙa abin maganan ga ɗan uwa Fadilatu Sheikh Dr. Jamil Muhammad Sadis dan yayi ta'aliki akan wannan muhabara qarima. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan lokaci mai albarka tare da iyayenmu da malamanmu a wannan farfajiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan zama ya zama na shaidar alkhairi idan mun koma gare shi. Wa hal taraka lana aqilun min riba?
تركت منه تركت ربوعا.
Ah, la, la, la. Ban san ta ina zan shigo wannan gonar ba. To amma dai Allah ya ce wa tul buyuta min abwabiha. A hakika malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya ƙara haske akan haske. Idan baka so a gane cewa kai mai karatu ne ko baka da shi, karka yadda kai magana. Karka yadda kai magana. In dai za ka buɗe baki kai magana, za a gane akwai ko babu. Kullu ina'in bima fihi yandah. To malam da ya buɗe baki ya sukwani dokin karatu, ai kun gane akwai ko babu. To amma albishirinku, duk wannan karatun fa daga birnin Zazzau yake. Ba daga nan yake ba? Foundation shine asali. To ina aka samu foundation din? A birnin Zazzau. Zazzau ɗin nan. Ko da yake ni dan Yola ne, wa firewa ya ce. Allah ya taimaki haki. Allah su yi barkawa. Lokacin da malam yake magana akan asalin karatunsa ko yadda ya fara karatu, da karatun da ya yi a nan, da ziyarar da ya je ya yi ta malamansa yau, wanda tana daga cikin dalilin ma da ya sa aka samu jinkiri. Yana faɗan wannan maganar nike hango wani karatu gare mu. Sanda ya faɗa ya ambaci.